Ko ta je ta abin nan ba ta kashe su ma, a dawo ta wallahi tallahi. To amma wannan tsohuwar da aka bata amana, aka yi ta wannan ya kawo kuɗin shi ta aje mai, wannan ya kawo kuɗin shi ta aje mai, wannan ya kawo kuɗin shi ta aje mai, mutane da yawa Allah kaɗai ya san iya adadin su, kansu ba su san adadin su wanda suka bata ajiya ba. Ku gane abin yadda baka ka kawo ba a sani ba, ita bata taɓa gaya ma wani wani ma ya kawo ba. Mutane da yawa sun bata ajiya, ba wanda ya san cewa wannan ya bata, wancan ya bata, wannan ya bata, sai dai Allah. Rannan sai ta mutu mutuwan fuja'a. Aka waye gari kawai ta mutu. Masu kuɗi suka zo hankalinsu a tashe, wannan na binta kuɗi, wannan na binta kuɗi, wannan na binta kuɗi, suka rasa yadda za su yi. Malam nan da suka je bayan an kai ta kabari an sa ta cikin daren da aka sa ta kabari, Allah ya sa duk masu ajiyar nan sai da aka sa mala'ika ya ba su labarin inda kuɗin su yake. Ya ce masu in kun zo ɗakin ta ga ta, ita tana gaya masu, aka sa ta ta yi magana, ta ce masu wane in ka zo kai kuɗinka suna nan a daidai fila ta kaza nan na ajiye ma naka, kai kuma wane in ka zo naka na nan. Ta yi ta gaya masu ɗaya bayan ɗaya har suka ƙare. Ta ce mu kuma mun tafi sai kun zo. Shikenan. Da safe da suka tashi suka je suka faɗi, aka buɗe ɗakin nan, duk wanda ta gaya mawa in ya je kai tsaye ne wurin da ta gaya mai ya ɗauko kuɗin shi. Kuma kuɗin nan yadda suka ba da haka suke ɗaure a cikin ledar da suka bayar ko jikar da ta bayar bata kwance ba. Kowa in ya buɗe haka suke, yadda ya ba da haka suke, ba canji, ba na ƙasa, ba komi, haka suke kowa na shi. Ku duba irin wannan. Shi yasa in ka tsaya saboda Allah, Allah sai ya tsaya ma da izinin Allah subhanahu wataala. Kaga yanzu wannan ai za a yi tunanin an yi asarar dukiya, an yi asarar abun nan, amma a cikin Allah ya sa kamar sahabin can ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku duba fa, mutuwa yayi shahada, wani ya ɗauke mai mayafi a wajen yaƙi, yaƙin Yamama. Amma da daddare ɗayan abokin yayi mafarki ya ce wane tashi, ya ce mu mun zo mun iso, mun gode ma Allah, mun mutu akan wannan hanya ta manzon Allah, Allah ya mana albishir da aljanna, kuma abin da aka mana albishir mun samu, saboda haka kuma sai kun zo. Amma akwai wani abu da ya bata min rai. Ya ce ka tashi sosai in gaya ma, kakka ce mafarki kake, da gaske ne, ni ne nake maka magana. In ka je ka samu Khalid bin Walid kwamandan mu, ka gaya mai, ka ce da na yi shahada akwai sabon mayafi na da wani abun nan ɗina, wani abokina ya ɗauke shi ya ɓoye a cikin wata tukunya, ya ɗauka ya saka shi. Inda za a gane wurin akwai wani doki mai danda yana yawan ɗaga ƙafa. In an zo daidai wurin nan jikin wannan tukunya ya tona jikin yashi ya rufe shi, a ɗauko man abuna saboda sabo ne, ina so a ban ma yara na wani abu. Kuma ka gaya masa Sayyidina Abubakar kwamanda, ya gaya mai ana bi na bashi ya biya man. Sannan akwai bawa wanda ne alkawarin zan yanta shi, a yanta shi. Wannan shine alkawarin mu, sai kun zo. Kada kai tunanin mafarki kake, da gaske ne nike gaya ma wannan sako. A yi man haka kawai shikenan abin da nake so a yi man a baya na, ba wani abu da nake so. Yanzu mu mun samu abin da muke so, ba wani abu da muke nema na duniya. Ya tashi ko ya je ya samu Khalid bin Walid. Khalid ya ce wannan mafarki kam dole ne ba mu a je a duba. Aka je wurin nan aka duba, yadda ya faɗi abun nan haka aka samo shi duka. Sannan aka tafi wajen Sayyidina Abubakar, ya tara sahabbai, ya ce maganan biyan bashi wannan zan biya mai, amma ba a taɓa zartar da wani abu bayan mutum ya mutu ba, sai dai ya kuka gani wannan dan shi ya mutu ya aiko da sako, ya kuka gani? Sahabbai suka ce a zartar, shikenan an gama. To ga wannan abun nan ne saboda sun tsaya ma Allah. Na haka mugun hali ba abu ba ne mai kyau. Duk yadda za a yi mutum ya yi ƙoƙari ya ta roƙon Allah tabaraka wa ta'ala. Ai mun yi addu'a can farko, ka riƙa roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya baka, kana roƙon Allah ya baka halaye masu kyau, ya kare ka daga miyagun ɗabi'u. Mun karanta addu'an can baya,